Wani zo mi caca, baka fai cacan ba, ka je kai sadaka, ko Allah zai yafe ma wannan kalmar da ka faɗi. Haka manzo Allah ya faɗi. Kuma wannan ba ma buƙatar wani metaphorical approach wajen interpreting wannan hadisi. Zahirin yadda yake haka manzo Allah ya faɗi. Saboda haka abin da ya kamata kawai mutum ya je ime ya sadaka, ya fatan Allah ya yafe mai kalmar da ya faɗi. Kaga yana nuna mana caca ba ƙaramin zunubi ba ne. Yana daga cikin abin da yake haifar da economical declination, rugujewa tattalin arziki, yawan caca, cin kuɗin ruwa, interest. Caca yana ruguza tattalin arzikin ƙasa. Kuma duk wanda zai tattauna wannan akan halin da muke ciki a duniya ma, ba ma Najeriya ba, zai ga mafi yawan ƙasashe sun ruguje ne saboda yawan mai karɓar interest. IMF ba za ta baka bashi ba sai ta ɗora ma interest. Haka ne ko ba haka ba? Sai kun zama baiwa, wannan ƙasa ta zama baiwa a wurinsu. Dama ga waɗannan veto power ɗin sun yi ƙarfin da in ba Allah ne ya karya su ba, kai ba za ka iya karya su ba. America, Rasha da makamantansu, ba za ka iya karya su ba sai dai Allah ne ya karya su. To suka tattalin arziki sai su karya shi ta wannan fuska, su baku bashi. Haka ma ɗaiɗaiku cikin ƙasa masu mulki suna daga cikin method ɗinsu da hikimarsu na su sa talakawa su bi su shine wahalar da su, gajiyar da su, sa su cikin wahala na talauci, wahalar da su. Ga dukiyar ku, ga mutum ya gama yi wa ƙasa hidima da.